Masu tambaya cewa ya za in gane cewa guda nawa na tara na Berry coins. So idan kun duba wannan mai account ɗin, ku duba da kyau. In kun duba waɗanda na yi circle ɗin nan, za ku ga akwai 1000 something, ya 1400 da wani abu. So nan wadan kai kuma ka duba, za ga balance ɗinka. Idan farko ka fara, kana buɗewa za su baka guda 61. Ni ma da na gayyace ka za su ban guda 61. Haka zalika ba wani kaɗai ba, kai ma in ka gayyace wani za su baka guda 61. Kuma idan an tashi aka yi KYC, duka za su haɗa point ɗinka da ka samu, duka coins ɗinka za su baka duka. So don haka duk mutumin da na gayyata za a bani guda 61. Shi yasa ma na ƙara dagewa. So kai ma ka dage, ka dage. Sannan wajen bishiyar nan da kuka gani, wannan bishiyar kun ganta nan ko? So nan ne wajen mining. Za ga hannu ya fito na nuna maka. In ka danna zai ƙara nuna maka Berry, sai ka ƙara danna Berry ɗin, shikenan. Sai wannan akwatin da gefe ga sanar da ne circle guda uku. Wannan akwatin da ka gani, so za ga jaja digon jajjaja a wajen. To ka danna, in ka danna za su ce ka kalli talla na sakanni. Wannan talla in ka kalla yana gama za su baka Berry coins guda 10, wataran guda ɗaya, ya danganci tunda lucky ne, lucky box suke kiran shi. Kun gane? A ƙasa kuma ga wani circle ne shi ma, ka gani an rubuta 17. So shi ma nan wajen in ka danna coins ne ake badawa. Kun gane? Sannan a ƙasa wajen ruwan ɗin nan shi ma in ka danna wajen shi ma, in kana tafiya ko kana wani abu aiki ko wani abu ka shiga wajen, to za ga yana tara maka duk takun da ka yana tara maka coins. In ka zo ka shiga wajen takalmin nan kana danna, zai nuna maka cewa ka danna wajen ka kalli talla a baka coins. Shi ma lucky ne, zaka iya samun Berry guda biyar, guda 10, guda ɗaya, guda biyu. Sannan kuma zaka iya samun Ccoin. Shi wannan Ccoin ɗin shi ma akwai kasuwarsa da za a buɗe wanda da wannan coins ɗin za a ringa siya. Kun gane? So dan haka dama ce ka samu, ni ma na samu. Ku zo ka ba sai ka sa kuɗi ba, ka zo ka samu jarin da zaka taimaki kanka, ka taimaki iyayenka, ka taimaki matarka da 'ya'yanka nan gaba. Baka buƙatar ka sa kuɗi. Yauwa. Zaka je na ce ma zaka samu zaka yanzu me wannan account ɗin ya tara guda 1000 har da wani abu. So kaga akalla yanzu wannan fa akalla bai samu kuɗi ba zai samu kusan 1,300,000 ko da 200,000. ₦1,100,200 fa. Sannan idan ka tara Berry guda 5,000, in ka za ka saida shi a dala 2,500. Dala 2,500 ka canja ta zuwa naira, nawa za ka samu? Za ka samu ₦3,500,000. Idan ka tara Berry guda 10,000, nawa za ka samu? Za ka samu ₦7 miliyan zuwa miliyan 8. So kamar haka ne. Don haka yanayin coins ɗin da ka tara, yanayin samun kuɗinka. Wannan shine. Kuma wannan abin da nake gaya muku, ina gaya muku har cikin zuciyana ne, ba wai kawai haka kawai haka na jin daɗi in zo in cutar da mutane in sa in baka wahala ba. Wallahi ba haka ba ne ba. Da gaske nake wannan magana, ina gaya muku har cikin zuciyana. Ai kaman Pi ne, kowa ya gani ai. A Pi ma ba a yi launching ɗin Pi ba, a kasuwar da ake ci, kasuwar bumburutu a cikin exchanger, nawa mutane suka samu? Duk da wasu sun kasa haƙuri sun sayar da shi a wulakance. Duk wanda ya sayar da Pi ɗin shi nan gaba zai zo da ya sani. Ni dai na yana nan, ni kuma ni na yi KYC, har yanzu ba tura min da coins ɗina ba ko migration ba mun ba, amma bai dame ni ba ko a jikina. Ina nan na tara shi kuma ban daina mining ba. So dan haka kila kai sabo ne, baka da labarin Pi Network, baka da labarin Sidra coins. So in ma baka da labari, kai ƙoƙari ka je ka buɗe Pi Network, ka buɗe shi, ka buɗe Pi Network. Yau ka je cikin Play Store ka je ka buɗe Pi. Kuma duk wanda zai buɗe wannan abin, ka dinga sa asalin sunanka da ke ID card, saboda akwai KYC. KYC ma'ana know your customer, saboda ba zai yi ka je ka buɗe ba ka je ka aikata wani abin da ba daidai ba. A'a, dole sai ka sa ID card ɗinka saboda akan a san wane ne kai. Kuma ina jan kunnen mutane, Interlink su ma sun yi gargaɗi akan cewa masu yin KYC, bayan ka yi KYC sai ka ɗauki account ɗinka ka je ka saida. To idan kai wannan wanda ka saida ma in ya je aikata abin laifi, to kai za a kama. Misali kamar yanzu ne kawai wani ya je ya sato kuɗi, sai ya turo maka account ɗinka ya ce wa da Allah gashi nan zan tura da kuɗi, da Allah ka zo ka bani. In ka tura account ɗin, shi kuma sai ɗauka kuɗin sai ya je banki ya turo ya baka. To idan aka tracing aka zo kama kai da aka tura kuɗin account ɗinka, kai za a kama. So don haka ka kiyaye a wannan harkar, ba wani maganan cuta. Keke da keke ne. Duk abin da zaka yi, danna mining a baka coins. Baka danna ba, ba za a baka ba. So a ƙarshen wannan bidiyon gashi nan zan samu ku yanda ake buɗe Berry. Kyauta ne. In kana buƙata kai ma ka zo kai, baka yi latti ba. Ka kalli wannan bidiyon har ƙarshe kuma ka tabbatar da kayi sharing. Yauwa, kar ka sa kuɗi. Ina ƙara gaya muku, kan wani abu kan wani ya zo ya yaudare ka ya ce ga wani abu da ake sa kuɗi, ka sa ₦30,000 ko 40 ko waye zaka samu kuɗi. Idan ka aikata wannan abin sai ka yi da ka sani, domin za a zo a gudu da kuɗinka, kuma ka zo ƙila ka ari kuɗin mutane ne, ko kuma ka zo ka sa wasu su zo su sa kuɗin su a gudu, kai za a kama. Kun gane? Kan wani ya zai ce ki sai da kayan ɗakin ki ko gonarki ko gidanki ko filinki ko keke napep ɗinki wai ki je ki zuba kuɗin a wani abu. Za ki ga wani abu, wallahi tallahi. So dan haka Allah ya ba mu sa'a. Ku yi sharing domin wani ma ya gani ya amfana. Ni ba da wani nake ba, kan wani ya je yana tallan wani abin shi ya ce wai cizo na hana a yi abin shi. Ba abin da ya shafe ni, kai dai ka tallata abinka. Amma ni ina gaya mutane da suke bibiya na ne, Kan wani ya zo ya yaudare ka ko wata ta yaudare ka ta ce za ki samu kuɗi iso ki sai da kayan ɗaki ki sa. Wallahi kai wanda za ki sani, wallahi wallahi za ki sani. Yawwa, a kalli wannan bidiyon sai ka buɗe ka je ka yi aiki a biya ka. Yawwa, duk masu irin wannan za ga 'yan cin 'yan san banza ne. Ya za a ce ma wai ka sa 30,000 duk sati za a baka ₦100,000? Ka zo kai aiki, malam. Shi yasa bare ce mafi yawan 'yan Najeriya ci ma zaune ne, they are lazy. Da farko ka tafi cikin Play Store, ka je ka rubuta wannan sunan kamar yadda ka gan shi a rubuce a cikin Play Store.
Bayan ka rubuta zai fito. Idan ya fito ka yi downloading. Bayan ka yi downloading, ka yi installing din shi, so zai nuna maka cewa wani rubutu rubuce rubuce a ƙasa an sa OK, kawai ka danna OK din. In ka danna OK, so zai ƙara nuna maka cewa allow, sai ka ce yes, allow. Zai ƙara nuna maka allowed, sai ka ƙara danna allowed. Ka gane? So daga wannan zai nuna maka Google, sai ce ka zaɓi email ɗin da kake so kamar da kuke gani, sai ka danna continue, sai ka zaɓi email ɗin da zaka amfani da shi, sai ka danna. Bayan ka danna, zai ce ka rubuta sunan da kake so ka yi amfani da shi, sunan da za ka kira ka da shi. So sunan ka zaka sana asali, sunan da ke cikin ID card ɗinka, saboda akwai KYC a tabbatar da kai mutum ne. Ba wanda ya sai ya shiga account ɗinka ya samu sata ma da kuɗi. Dole sai ka sa, saboda kai ma ka zo cirewa dole wannan sunan naka, in ba wannan sunan ba ba za ka shiga kuɗin ka ba. So sunan ka da ke cikin ID card da shi zaka yi amfani. So zaka rubuta sunan ka. Bayan ka sa sunanka, za su ce kuma ka sa user ID. User ID ma'ana sunan banza, nickname. Kamar ni a misali suna na Haruna, amma ina amfani da Chizo 12 a Berry kenan. So sai ka sa kai ma naka. In sunanka Musa ne, zaka iya sa Takonaje 1 ko Takonaje 7. Idan sunanki Rabi ne, to kin ga zaki iya rubuta nickname ɗinki, shine zai kasance ila Rabaitu 2 ko Rabaitu 3 ko Rabaitu 5. A misali nake baku, nickname kenan, suna da number. In ka sa ga to wani ya riga ka sa wannan sunan. Kun gane? So wannan kenan.
Nan wannan kuma za a tambaye ka waye gayyace ka, sai ka sa suna na Chizo 12 yanda ka gan shi a rubuce. In kuma ne da gayyace ka, ka sa nashi.
So abu na gaba shine nan kaga wannan abin na saman kai na, ka danna all agree, sai ka zo ƙasa bayan na ƙarshen sai ka danna agree. So bayan ka danna agree shikenan. So daga nan kuma ka gama. Ka gane? Sai mining. Nan wajen mining ne, in ga ɗan yatsan nan nuna, ka danna mining. Wannan box ɗin guda uku nan ka daddana su, za su ɗan sa ma talla, sai ka ɗan kalli talla. Ka gane? Yanzu wannan mai account ɗin ga balance ɗin shi nan guda 61, 61.2. So nan za ka ɗan ganin balance ɗinka. Kun gane? So kowa ya ƙoƙari ka dage. Ba ka buƙata ka sa ko sisi. Ba sai kin je kin sai da kayan ɗakin ki ba. Ba sai ka je ka sai da filin ka ko gonarka ko motar ka ba, a'a. Kyauta ne. Tara in kin tara, to zan nuna miki ne zaki cire dalarki, dalarki kuma ki canza ta dawo zuwa naira. Ba ka buƙata ka sa kuɗi, ba ki buƙata ki sai da kayan aiki, kayan ɗakin ki ko gadon ki ko wani kujera, a'a, kyauta ne, kyauta ne. Kun gane? Kyauta ne.